Shehu ya yi dorinka, sai dai tara taro kanka ta taron sai ne ya turo ka. Fairar ka ce ake sha don goren yana hannunka. To duk inda ba so a tsaya, to nan za ya aje kayansa. Kogin da bai shigo, Ahmadu zai mai da gumma shayarsa. Wurin da ba bacci, Ahmadu zai mai da gumma makwancinsa. Duban ka ne ya ce in duba, duba nake da duban ka. Ai ka fitar gaba da gaba, kai ne maganin bakin mugu. Karo da kai akwai wahala, mai sa mai kafa ya zama gurgu. Zaki na Shehu mai sa sarki faɗi da kare bugu. Zance nake cikin zance mai zance bisa zancen ka. Ya jarda bisa fitar ka daban ne, daga mazan gaban ka mata ne. Sirrin da 'yan maza suka ɓoye yau Abul Futuhi ya tone. ‘Ya'yan da ba a san babansu ba gun Abul Futuhi ‘ya'ya ne. Ka isa ka zama ka domin yau kauni.
Abin duban Allah, abin da kan nema sai ya yi maka. Ce ji tausan masu ƙaunar ka dan ƙaunar da yake maka. Mun zama a cikin wani yanayi, shi ya sa koken mu muka yi maka. Shugaba, ka faɗa masa laifukan da muka yi mana abuwa. Ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana abuwa. Bayi ne da raunin mu ke sa aikata kuskure, shi rahimun da ramani ne a bisa na tudu da na gangare. Kai ka duba mu da ayyukan mu kawai, zanuban mu ka kankare dan isar sunan ka maɗaukaki ya yi layi kai mana abuwa. Ya sayyadi Rasulullahi, kai mana laifukan da muka yi maka ya sayyadi Rasulullahi, kai mana abuwa. Ka ji tausan al'ummar shugaba, ka cire masu matsala, ladabin ka yi mana dan tsayuwar sa kan falalinka da nafila. Ya yi diga annoba dan saduwar da ya yi da kai, alhamdulillah, rangwame za ka yi mana domin fitintunin kullum na yawa. Ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana laifukan da muka yi maka ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana abuwa. Mu dan wanda ka kira shi da suna Ahmadu, Rabbana, dan sunan nan da ya ambace ka yau mai huɗu. Kai ka kai ce ne wallahi kai ka san ƙofar bin Samadu dan mutuncin annabi wanda ka sanya girgiza inuwa. Ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana laifukan da muka yi maka ya sayyadi Rasulullahi, ka yi mana abuwa. Likiti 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 a ya Allah ka sassauta mana abuwa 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 ya abuwa rangwanta mana. Kuskuren da muka yi maka dan sayyidi Rasulullah ya kai mana, rabbana mun tuba mun gane laifukan da muka yi maka sun yawa. Ya sayyidi Rasulullah, ka yi mana laifukan da muka yi maka ya sayyidi Rasulullah, ka yi mana abuwa. Kai kike ta sirrin zuciyoyin mu Allah, yanda ka so muke kai da burin ne bayan ka mu kuma masu yawan sabo muke. Kai ka dubi halin mu da ayyuka, dubi annabi mu ne mu fake ya Rasulullahi, ka ce wa Allah da ya yi mai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi, ka yi mana laifukan da muka yi maka ya Gombe shi kuma zai zama fitila sanar Allah Allah ka fishe mu rana ta saba inuwa. Idan ka ba da rauda musibar nan ka tsaya ka dan iyayen annabi dan hakikar ka bai ka sauka garin maka. Dan Abubakar dan Umaru dan isar Usmani ka sauƙaƙa dan Khadija da alayen da dan laifukan mu ka yi mana abuwa. Gaban salatin jawharatul kamali saboda salatul fatihi dan jihadin shargi gune madan kadari na salatul fatihi. Rabbi dan asarari da martabobin da kai wa salatul fatihi dan yawan da muradi ne wa khairul bariya mai tarin yawa.
Ya Rasulallah san ka shi kawai na girma.